Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa mutane 66 ne suka mutu sakamakon cutar kwalera a birnin tarayya Abuja. Har wa yau za ku ji cewa jam'iyyar APC ta ce ba za ta kakaba ɗaya daga cikin manyan 'ya'yanta a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 ba. Sannan za ku ji cewa mutane 184 sun kamu da cutar corona a Najeriya a cewar hukumar NCDC. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa zangon farko na jiragen yaƙin da Najeriya ta sayo sun iso. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa Varane ya amince da yarjejeniyar bugawa Manchester United wasa zuwa shekara ta 2026. Kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Adadin mutane da suka mutu sakamakon cutar kwalara a birnin tarayya Abuja sun kai kimanin 66. Babban daraktan kula da lafiyar jama'a na birnin Dr. Sadiq Abdulrahman ne ya tabbatar da hakan ga tashar BBC yayin wata tattaunawa. Ya ce an samu bullar cutar a dukkanin shiyoyi shida na birnin sakamakon gwajin da ake ci gaba da yi wa mutane da ake kyautata zaton da cutar suka kamu. A cewarsa, tun 1 ga watan Mayu suka fara ganin alamun wannan cutar, ba a gano kanta ba sai da aka ga mutane suna ta kamuwa, shi yasa aka yi gwaji aka tabbatar da cewa lallai cutar kwalara ce. Ya kara da cewa zuwa ranar Alhamis, wato 22 ga watan Yulin shekara ta 2021, an samu kimanin mutane 873 da aka tabbatar da cewa sun kamu da cutar. Likitan har wa yau ya kara da cewa binciken da suka gudanar ya tabbatar musu da cewa yaduwar cutar na da nasaba da karuwar jama'a da ake samu a birnin na Abuja, amma suna ɗaukar matakai don ganin an haɗa wato an hana yaduwar cutar. Gwamnan jihar Cross River Ben Ayade ya bayyana yadda kirki da sauƙin kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka janyo hankalinsa ya koma jam'iyyar APC. Gwamna Ayade, wanda ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC kwanan nan, ya yi wannan jawabi ne a birnin Daura na jihar Katsina. Ayade na ɗaya daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC guda 12 da suka kai wa shugaba Buhari ziyarar barka da sallah a mahaifarsa. Gwamnan ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana rayuwa ne fiye da tunani, sannan ya bayyana cewa shugaba Buhari ya amince ya jagoranci kaddamar da wasu muhimman ayyuka da gwamnatinsu ta yi a Cross River zuwa watan Satumba. Ya faɗi masana'antar noman koko da kuma kamfanin sarrafa shinkafa a matsayin biyu daga cikin ayyukan da shugaba Buhari zai kaddamar yayin ziyararsa zuwa jihar. Jam'iyyar APC mai mulki ta ce ba za ta ƙaƙaba ɗaya daga cikin manyan 'ya'yanta a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 ba. A baya dai babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta fito tana zargin cewa shugaba Muhammadu Buhari yana da shirin ci gaba da mulki bayan wa'adinsa ya cika. To amma jam'iyyar ta APC mai mulki a tarayyar Najeriya ta mai da martani tana mai cewa tana shirin yin zaɓukan shugabanni a kowane mataki, a inda ta ce za a fito da yadda za a ba da tikitin takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta APC har wa yau ta ce za ta yi babban gangami inda a nan za ta fito da ɗan takarar da ake ganin shine maslaha ya Ya riƙewa jam'iyya tuta a zaɓen shugaban ƙasa. Rahoton ya ce jawabin da uwar jam'iyya ta yi ya soma kawo hayaniya, inda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suke ganin ana shirin ƙaƙaba ɗan takara ne. Sakataren riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC na ƙasa, wato Sanata John James Akpanudoedehe, ya bayyana cewa za su fito da 'yan takara a shekara ta 2023 yadda dokar jam'iyya ta tanada. APC dai ta ce tunanin da wasu ke yi na za a yi rashin adalci a shekara ta 2023 ba haka ba ne. A gefe ɗaya kuma, jagoran jam'iyyar PDP Segun Sowunmi yana ganin karon Bola Tinubu ko gwamna Yahaya Bello ba za ta yi wa jam'iyyar PDP kyau a zaɓe mai zuwa ba. Ɗan siyasar yana ganin Tinubu da gwamnan jihar Kogi ne kaɗai za su iya ba PDP ciwon kai. Mutane 184 sun kamu da cutar corona a alƙaluman baya-bayan nan na hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa, wato NCDC, a ranar Alhamis. Ya zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai 170,306, yayin da 2,130 suka rasa rayukansu a sanadiyar cutar. Alƙaluman sun nuna cewa an samu sabbin mutanen da suka haɗu da cutar a jihohi takwas, ciki har da Lagos mai mutane 124 da jihar Rivers mai mutane 27, sai kuma Ekiti da Sokoto masu mutane tara-tara. Sauran sun haɗar da birnin Abuja da aka samu mutane takwas, da Oyo mai mutane shida, da kuma jihar Ekiti da aka samu mutane takwas da gwajin da aka yi musu ya tabbatar da cewa sun kamu da cutar. A jihar Delta kuwa an samu mutane huɗu ne da suka kamu da cutar, sai jihar Plateau mai mutum ɗaya kacal. A baya-baya ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira Delta a ƙasar. Karuwar da ake samu a yawan masu kamuwa da cutar ta sa wasu jihohin da ke arewaci soke hawan sallah bayan shawarar da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da cutar corona. Kwamitin ya yi kira ga wasu jihohi shida da suka hada da Kaduna da Legas da kuma Kano da su kasance cikin shirin kota kwana. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce 'yan sa kai ne za su jagoranci jami'an tsaro wurin yaƙi da miyagun 'yan bindiga a jihar. Ya sanar da hakan ne yayin da sarakunan gargajiya na jihar suka kai gaisuwar sallah gidan gwamnatin jihar. Sarakunan sun samu jagorancin sarkin musulmi, wato mai alfarma Alhaji Sa'ad Muhammad Abubakar. Gwamnan ya ce 'yan sa kan sun san dajin sosai kuma nan ne maɓoyar miyagun 'yan bindiga a jihar, amma kuma ya ce yaƙi da 'yan bindiga za a samu nasararsa ne da goyon baya tare da tallafin mazauna yankin. Sannan ya ce akwai 'yan wani yanki da ke taimakawa 'yan bindigan kuma ya zama dole a tsamo su. Wasu daga cikin sarakunan gargajiyan sun nuna damuwarsu kan yadda kashe-kashe suka tsananta a yankunan. To sai kuma labarin ƙetare. Zangon farko na jiragen yaƙi da Najeriya ta sayo guda shida ƙirar A29 Super Tucano daga Amurka sun isa jihar Kano. Kafofin yaɗa labarai da dama a ƙasar sun rawaito daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin saman Najeriya, wato Air Commodore Edward Gabkwet, yana tabbatar da hakan. Jiragen sun iso ne kwana 2 bayan da wani jirgin yaƙin ƙasar ya faɗi a lokacin da 'yan fashin daji suka harbo shi a yankin jihar Zamfara, sai dai matukin jirgin ya tsira. Tun a makon da ya gabata ne dai rundunar sojin Najeriya ta ce jiragen za su iso ƙasar. A shekarar da ta gabata aka tura sojojin ƙasar zuwa Amurka don samun horo kan yadda za su sarrafa jiragen waɗanda za a saka su cikin jerin jiragen yaƙin Najeriya. Ministan tsaro Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya ne ya karɓi jiragen tare da babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya da babban hafsan sojin sama Air Marshal Oladayo Amowa. A Najeriya ta sayo jiragen ne a ci gaba da yaƙi da take yi da ɗan ta'adda da 'yan fashin daji da suka addabi wasu sassan ƙasar. Ƙasar na fama da mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar da 'yan fashin daji a arewa maso yammaci, sai masu ikirarin aware a kudu maso gabashi. To sai kuma labarin wasanni.
Rahotanni na cewa Raphael Varane ya amince da yarjejeniyar kwantiragin bugawa Manchester United wasa zuwa shekara ta 2026, amma ba a kai ga cimma yarjejeniya da Real Madrid akan ɗan wasan bayan ba. Har yanzu dai Manchester United ba su kai ga tayin Varane a hukumance a gun Real Madrid ba, amma suna bibiya ganin sun samu amincewar ɗan wasa, kuma ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta amince ɗan wasan na iya barin Santiago Bernabeu. Ba a sa ran canza sheka, kuma Varane, wanda yake matuƙar girmama Madrid, bai miƙa buƙatar barin ƙungiyar ba saboda ya gwamnaci ya yi ta jira har sai an warware batun makomarsa. Ganin cewa kwantiragin Varane, wanda ya shafe shekaru 10 a ƙungiyarsa, zai ƙare a shekara ta 2022, akwai buƙatar Real Madrid ta ɗau matakin sabantawa ko kuma ta yi hannun riga da shi. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafar sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, duka at Unity TV. Ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV murya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.